Evening everyone, da fatan mun wuni lafiya. Kamar yadda na yi alƙawari, a wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda ake yin mockup na logo ko flyer using website. So da zaran ka shiga website wannan naka, za ka rubuta www.smartmockup, gashi nan www.smartmockups.com, sai ka yi clicking search. So once ka yi searching, zai kawo ka this page directly. So idan kuka duba page ɗin, za ku ga akwai images, categories na images. Gashi nan da farko za ku ga all, ga t-shirt, smartphone, magazines, books, laptop, duka dai duk kalan category ɗin da kuke so ku yi mockup na logo ɗinku depending on the type of image you design. So it is very important to know what type of mockup you want to use. Idan kana son ka gan su ne a barkatai gaba ɗaya, za ka iya shiga all. You see, duka ga su nan different. And idan baka samu wanda kake so ba, akwai wajen da suka rubuta search, gashi nan a sama, za ka iya shiga wajen ka yi typing irin mockup ɗin da kake so. And idan akwai, za ku ga ya nuna. So kamar wannan, gashi na yi search na book, kun ga gashi ya nuno book kala kala. So this is how you are going to do it. It is very simple. So yadda ake amfani da shi shine, for instance idan ina son in yi amfani da wannan, to kawai zan yi clicking akan image ɗin ne. Bayan ya yi loading, zai shigo da kai wannan page ɗin. So da zaran ya kawo ka nan page ɗin, za ka yi clicking akan inda aka rubuta upload image domin ya kai ka cikin gallery naka inda za ka yi uploading images ɗin. Za ka shiga upload image. Image ɗin da za ka yi amfani da shi ne. For instance, bari mu yi choosing wannan. Sorry, ba network sosai. So kun ga automatically image ɗin ya hau. So idan za ku yi download, ga inda aka rubuta download nan, da zaran kun shiga sai ku danna medium. So in seconds za ku ga image naku ya yi downloading. So that's that. Kun gani har ya gama downloading. Kun ga wannan da kun gani, za ku ga it is very nice. So haka za ku bi domin ku yi mockup. Ba sai na book kaɗai ba, idan kuka duba za ku ga akwai na t-shirt, akwai na phones, akwai na laptop da sauransu. Duka za ku iya amfani da kowanne. Sai dai akwai wanda za ku ga an yi mashi alama kamar wannan alaman da kuke gani a sama. Wannan yana nuna cewa ba za ku iya amfani da shi ba sai kun biya kuɗi. Don haka kada ku yi choosing irin wannan in dai ba za ku biya kuɗi ba ne. Amma duka sauran they are free for use. Za ku yi amfani da su a kyauta. Thank you for watching.